السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 7 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya mun je ƙarshen suratul Zukhruf, yau za mu tashi farkon suratul Dukhan. Kafin haka, abin da ke hannuna wato wani samfuri ne na wani zare da ake yin sa, zaren keken ɗinki daga ƙasar India. Ba a faɗi sunan kamfanin ba, amma an rubuta made in India a jiki, cewa a India ake yin sa. Teloli sun san shi, suna saye suna amfani da shi wajen keken ɗinki. To abin da ke faruwa a cikinsa nan gurin, cikin kwarkwaransa akwai waɗansu takardu. Wani lokaci akan samu sun sanya takardu da sun ƙunshi ayoyin Alkur'ani. Kamar ga wannan ayoyi ne daga cikin suratul Yasin. Abin da zan iya karanta a nan: idza arsalna ilayhim ithnayn fakazzabuhuma فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا. أنا آية تكي كما تكدت تكالي كما رأيت تأتي cikin kwarkwara. Kaga da mutum da tela ya kammala amfani da zaren sai jefar a kwandon shara, a ga jefar da ayoyin Alkur'ani. Wani lokacin kuma akan sanya irin wannan takardun ne, su waɗannan ɗin a jiki waɗansu addu'o'i ne wanda waɗansu akwai sunan Allah a jiki, kamar akwai su la ilaha illa an da su ya maliku, wanda malik suna ne da cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma waɗansu kalmomin waɗanda ba larabci ne dai kawai, amma ba sunan Allah ba ne ba. Akwai su subhanaka la ilaha illa ant duk a jiki, ko a samu irin wannan mai ayoyin Alqur'ani, ko kuma a samu wannan wanda ta ƙunshi wani ɓangare na sunayen Allah a jiki. To duk haka dai ya kamata a ce an yi hattara. Amma ka iya sayan 10 na wannan nan, kuma wani lokacin ka ga takardar yanki babu komai a ciki, dabara su ne sai a jikin waɗansu adadi ne suke sawa. To kaga dai amfanin wannan shine, a wato amfanin mu san wannan, alal aqalli in muna da kishi na addinin mu, muna da kishin kawunan mu, muna da kishin al'ummar mu, ina tsaya ina zaren ɗinki har sai an kawo ni daga India. Dan Allah ya zaren jikin ɗinki dai ba za a iya yin shi a nan ƙasar ba, ba za a iya yin shi a Maiduguri ba. Duk audugar da ake nuna a noma a ƙasar biyu, wani attajiri da zai zo ya sayo ma suna daga waje ya zo ya wannan kikin ɗinki, zaren kikin ɗinki a nan gurin ba. Har sai mun je mun sayo daga India, a zo wulakantattu masu bautar shanu suna sa wani ayoyin Alkur'ani muna jefarwa. Ya kamata dilolin da suke dilolin su rubuta zuwa ga kamfanin daga nan gurin, a rubuta ta hanyar fax, a rubuta ta hanyar DHL, a rubuta ta kaza kaza cewa kuna sanya ayoyin Alkur'ani kuma za mu yanke mu. In mun san addini ma haka kamata ne. Kuma yanzu mu fara tunani, attajiran mu su fara mana tunanin ya za a samu wannan kamfanin a nan, dan me ba za a samu wannan kamfanin a nan ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kare musulunci da kuma musulmi. Sura da za mu tashi yau suratul Dukhan. Suratul Dukhan ita ce sura ta 44 a cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma, tana kunshe da ayoyi 59. An gane ko? Idan mutum ya buɗe waɗansu littattafai daga cikin littattafan tafsiri zai ga ana kawo waɗansu hadisai kafin ita wannan sura waɗanda ke nuna falalarta. Akwai hadisin da ke nuna cewa dukkan wanda ya karanta suratul Dukhan wato a daren Juma'a, Ubangiji ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Akwai hadisin da yake nuna cewa wanda ya karanta suratul Dukhan a daren Juma'a ko ranar Juma'a za a gina masa gida a cikin aljanna. Akwai hadisin da yake kaza, akwai hadisin da yake kaza, tsakanin riwayar Tirmidhi da riwayar wato Tabarani cikin Al-Mujam Al-Kabir dinsa, dukkanin su hadisai ne daga mawdu'ai sai wanda yake da ibn bid'a, duk ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wato ya kamata mu bi kafa kafa duk hadisi da za mu jingina mu ce annabi ya ce mu yi aiki da shi, to mu bi ka'idoji da malaman hadisi suka sanya wajen gane hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Ya zanto tabbas muna da rariya da za ta tace mana hadisai masu kyau da kuma marasa kyau.
Musamman kuma babin da ya fi samun hadisai mawdu'ai ba kamar babi na fadailul Qur'an. Babi ne da ya cika sosai, akwai hadisai ingantattu cikin Bukhari, cikin Muslim. Ibn Kasir ma ya yi littafi na fadailul Qur'an, ya tara hadisai a ciki wanda suke nuna falalan Alqur'ani ko falalan waɗansu ɗaiɗaikun ayoyi ko surori na Alqur'ani. To amma dai babin fadail an cika shi da yawa da hadisai wanda suke mawdu'ai. Shine ma Imam Suyuti ke fadakarwa dangane da wannan, yadda yake magana akan hadisi mawdu'i, sai ya zo kalwadi'ina fi fadail suwar faman Rawaha fi kitabihi fadl, kamar waɗanda suka kawo kowace sura farkon da suka kawo hadisan da suke nuna falalarsa, ya ce irin wannan galibin su kusan 90 cikin 100 cikin mawdu'i ne, sai tabbatar ga bakin manzon Allah. To Allah ganar da mu. Ne Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da littafi mabayyani. Wato ina rantsuwa da Alqur'ani, domin alkitab a nan shine Alqur'ani mai girma, littafi mabayyani, littafin da ke bayyana abin da ya danganci halal dan mutane su zake masa, yake bayyana abin da yake haram dan mutane su nisance shi. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mu mun saukar da shi wannan littafi, mun saukar da shi Alqur'ani mai girma fi lailatin mubaraka, a cikin wata dare mai albarka. Inna kunna munzirin, lalle mu mun kasance masu fadakarwa inji Allah, masu jan kunne, masu gargaɗi. Fiha, a cikin wannan dare mai albarka ne, yufraqu kullu amrin Hakim, ake rarrabe bayanin kullu amrin, kowane irin al'amari, hakimin tabbatacce abin zartaswa. Domin Hakim bi ma'ana muhkam ne, bi ma'ana la yatabaddal wa la yataghayyar, dukkan al'amarin da baya canjawa, zartaccen al'amari a wannan dare ne ake zartar da shi. Amra min indina, al'amari ne daga gare mu shi wannan alqur'ani. Inna kunna mursalin, lalle mun kasance masu aiko da manzanni zuwa ga mutane, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi suna nuna saukar da alqur'ani a cikin daren da ake kira Lailatul Mubaraka. Lailatul Mubaraka kuma ita ce daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr kuma ɗaya ce daga cikin daren da ke zuwa cikin watan Ramadan. Manzon Allah ke cewa taharrau Lailatul Qadri fil ashr al-awakhir min Ramadan. Kula lago daren Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe na Ramadan. A cikin wannan dare ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani. To shi kuma Alqur'ani yana da saukarwa iri biyu. Saukarwa ta farko, sauko da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza, kamar yadda kuka faɗa cikin kwanaki. Wannan an saukar da shi ne cikin dare ɗaya. Yasa ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Wannan dare kuma tun da yana cikin Ramadan, a watan Ramadan, yasa sai Ubangiji ta'ala kuma yake shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan saukarwa ta farko kenan, saukar da alqur'ani gaba ɗayansa daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza fi sama'i duniya, a saman duniya ta farko. Saukarwa ta biyu ita ce saukarwar da aka yi wa alqur'ani mai girma daga Baitul Izza zuwa ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ko ya faru ne cikin shekaru 23. In kuka duba waɗansu riwayoyi daga Abdullahi dan Abbas, riwayar Imam al-Hakim an-Naisaburi cikin littafin al-Mustadrak suna nuna shekaru 20, waɗansu su ce 23, dukkan su ba sun karo da juna tsakanin riwayar da suke 20 da wadda suke 23. Dan a ka'idar larabci, a yaren larabci, idan suka tashi kirge wani lokaci sukan ƙirga abin da ake kira al-uqud, wato gwammai suke kirgawa, wato 10 da 20 da 30, duk abin da ya ɗoro akan 10 ɗin ba sa sa cikin lissafi, ba wai dan babu shi ba, Dan da ka'ida ba ta cikin lissafi. Wani lokacin kuma sukan ɗora, shi yasa wata riwaya ta ce 23, wata riwaya ta ce 20. In muka ce 23 ma'ana ƙididdigar abin da ya faru kenan. In ma muka ce 20 to kuma abin da ake nufi 23 a larabcin da suke ƙirga gomiya din kawai, 10 ta ɗaya da 10 ta biyu, wato 10 da 20 da 30 da 40 da 50, ta yadda duk abin da ya ɗoru akan 20 da 30 da ba sa cikin lissafi. Ina fata mun fahimta. Dan kar mutum ya ga waɗannan riwayoyin ya ɗauka cewa wannan riwaya ta fito da suna, ba haka al'amarin yake. Ma'ana an saukar da alqur'ani mai girma akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin shekaru ɗaya ɗaya 23. Wannan kuma an saukar da shi ne kashi kashi cikin waɗannan shekaru. Bambanci tsakanin saukarwar farko da saukarwa ta biyu. Ita saukarwar farko lokaci guda ne, duk akan wahida, karam fari aka ɗauki alqur'ani ta kan aka saukar da daga lauhin mahfuz zuwa baitul izza a dare ɗaya cikin dararen watan Ramadan. Amma saukarwa ta biyu kuma an karkasa shi ne kashi kashi, yau aya 5, wata rana sura 1, wata rana aya 30, wata rana sama da haka, wata rana ƙasa da haka. Shi yasa har kafirai suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, dan me ba a saukar da alqur'ani ba a jumlace, a dunkule, sai yau a saukar da aya 5, wata rana 10, wata rana 15. Sai Allah ce kazalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila wa la ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsir. Yace kamar haka ne linuthabbita bihi fu'adak, dan mu lallashi zuciyarka da alqur'ani, dan mu tabbatar da zuciyarka, sai da babu yanda za a yi su zo maka da wata sifa da za ta aibata ka da ita a yau, face sai gobe alqur'ani ya sauka ya warware abin da idan sun ce ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun, sai aya ta sauka ta ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa innaka la ajrun ghayr mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fa tubsiru wa yubsirun. In sun ce sha'ir, sai aya ta ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. In sun ce kahin, sun ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Shine ma'anar wala ya'tunaka bi masal, ba za su zo maka da wata siffa da za su aibata ka ba, da za su muzanta ka ba, illa ji'naka bil haqqi, fa sai mun zo maka da abin da ke da siffar ka. Sabanin yadda suka ce wa ahsana tafsira, sai mun zo maka da abin da shine yake kyakkyawar fassara da ta dace da kai, ta dace da halayyarka, ta dace da tarihin ka, wankakken tarihi tun kafin a turo ka zama manzo har yanzu bayan an turo ka zama manzo. Wannan dare na Lailatul Qadr wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin Allah ce fiha, a cikin wannan dare yufraku kullu amrin Hakim, ake rarrabe dukkan wani al'amari abin zartaswa. Abin nufi a daren Lailatul Qadr ne a kowace shekara Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke sanar da mala'iku budget din wannan shekarar, me za a yi a wannan shekarar, tun daga wannan daren Lailatul Qadr na wannan shekarar zuwa na shekara mai zuwa, wa za a haifa, wa zai mutu, wa zai yi arziki, wa zai talauce, wa zai ci zaɓe, wa zai faɗi, wa zai ci nasara, wa zai samu tangarɗa. Gaba ɗaya za a labarta mala'iku wannan labarin. Yufraqu kullu amrin Hakim. At-tafriq ila at-tafsil, ana rarrabe bayani dalla dalla, Ubangiji ya sanar da waɗanda ya ga dama cikin mala'ikunsa. Kullu amrin Hakim, amran min indina, alqur'anin umarni ne, al'amarin da daga gare mu da Allah, mu muka turo da shi, zancen mu ne. An gane ku? Inna kunna mursalin, lalle mu ne masu turo manzanni. Sai ce
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون.
Rahmatan min rabbika, kuma shi alqur'ani rahma ce ta musamman daga wurin Ubangijinka. Innahu huwa as-sami'ul alim, lalle shi Allah ta'ala shine as-sami'u mai ji, wanda babu abin da ake a duniya wanda Allah bai ji ba, sannan kuma shine al-alim, masanin komai, masanin kowa. Rabbis samawati wal ardi, shine ubangijin samai, ubangijin kasa, shi ya samar da su ba tare da ya gano sample a wurin wani ba.
Kuma Ubangiji ta'ala ne ke riƙe da sama dan kar ta rubto da mu, shi ke riƙe da ƙasa dan kar ta zaizaye da mu. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana aliman ghafura. Ubangiji ta'ala ne ke riƙe da sama, shi ke riƙe da ƙasa, ta yadda ba za su gushe ba daga inda suke. Inda a ce zai rabu da su, wane ne ya isa ya riƙe su ba su ba? Inda sama za ta yi yunkurin fadowa, ƙasa ta yi yunkurin yankewa da zaizayewa, waye isa ya riƙe su ya hana saman fadowa, ya hana ƙasa zaizayewa wanda ba Allah ba? Babu, sai Allah ta'ala. Wa yumsiku samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi inna Allah bin-nasi lar'ufur rahim. Shi ke riƙe da sama, in ba da haka ba da ta rufto akan mutane. Lalle Ubangiji ta'ala mai jin kai ne, mai tausayi ne dangane da bayansa. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa din na halitta. In kuntum muqinin, in har kun kasance masu yaƙini. La ilaha illa hu yuhyi wa yumiit. Babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah. Yuhyi shine ke kirayarwa, wa yumiit shine kuma wanda yake kashewa. Rabbukum shine ubangijin ku da ya samar da ku daga babu, yake ɗaukar nauyin kula da ku. Wa rabbu abaikum al-awwalin, kuma shine ubangijin iyayenku na farko waɗanda suka rigaye ku, ma'ana iyayenku da kakanninku da kakannin kakannin kakanninku ma duk Ubangiji ta Allah ya samar da su. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Duk wannan aikin Allah ne shi kadai. Bal hum bali hum su kafirai fi shakkin, suna cikin shakka game da gaskiyar annabin da aka turo musu, game da gaskiyar littafin da aka turo zuwa gare su. Yal'abuna, da haka suke wasa, suke shewa, ba sa gaskata annabin su, abin da ya zo da shi ba su ɗauke shi.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Ubangiji ya ce da manzansa fartaqib, kaɗan jira su kaɗan, ka lura da yawma ta'ti sama'u, ranar da sama za ta zo bi dukhanin mubin, da wani irin hayaki mabayyani, yaghsha nasa, wanda zai lulluɓe mutane. Dallati hadha azabun alim, wannan ita ce azaba wadda take mai radadi. Ka jirayi zuwan wannan ranar, za ta zo, za su ganta, kai ma za ka gani. In har ka ga wannan, ka tabbatar azaba ce mai radadi da Ubangiji ta'ala ya so ya jarrabi mutanen Makka da ita. Menene fasarar wannan aya? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna ma kana hadha li'anna Quraysh lamma sta'taw ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam da'a alaihim bisinin ka sini Yusuf. Abin da ya faru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar da musulunci zuwa ga Qurayshawa, sai suka kangare masa, sai suka bijire masa, suka ki masa da'a. Wannan ta sa manzon Allah ya yi mummunar addu'a a kansu, ya roƙa musu Ubangiji ya jarrabe su da shekaru 7 na fari irin na lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Lokacin Annabi Yusuf an yi fari mai tsanani, thumma ya'ti min ba'd zalika sab'un shidad ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Sab'un shidad yani shekaru guda 6 wanda aka yi ƙarancin ruwan sama, aka yi ƙarancin amfanin gona, aka yi kamfarci maka ba samu abinci ba. Sai manzon Allah ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi mutanen Makka da irin wannan shekaru. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa asabahum qahtun wa jahdun, sai fari ya same su, wahala ta same su, hatta akalu al'izam, har suka rinka cin kashi. Kashi mutum zai gani ya ɗauka ya danda kashi ya zama gari dan ya mai tafi abinci. Fa ja'ala ar-rajulu yanzuru ila as-sama, sai kaga mutum ya daga kansa ya kalli sama, fa yara ma bainahu wa bainaha, Tsakaninsa da sama ɗin nan sai ya rinka ganin ka hay'atu dukhani min al-jahd, kai ka ce wani irin tiriri ne, wani irin hayaki ne, ba kuma da ba ne, yunwa ce kawai. Ga ciki na kiran ciro ma yunwa ta yi yawa, idan ka daga sama ka ga kamar wani tiriri kamar hazo. Idan yunwa ta yunwa malam ba sai ka ga hazo hazo ba, ko ba hazo a gari. Haka suka rinka gani, mutum ya tsaya kai sama ya rinka ganin ka hay'atu dukhani min al-jahd. Fa anzala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce da manzon Allah, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yakhsha an-nas hadha azabun alim. Ka saurara musu ranan da sama za ta zo da wani hayaki mabayyane, hayakin da zai lulluɓe mutane. Abinda ake nufi da lulluɓe mutane, ba wanda zai tsaya kansa sama face sai ya ga wannan hayaki, hayakin bayan ko ba hayaki ba ne, alama ce ta cewa wato alaka ta yanke tsakanin sama da ƙasa, an daɗe ruwan sama bai sauka ba, wahala ta yi wahala, yunwa ta yi yunwa. Hadha azabun alim. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, gafaran maka sai suka hada kwamiti na neman sulhu, aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qila, aka ce da shi, ya Rasulullah, istaqillaha li Mudar, rokawa mutanen Mudar, ka roka musu Ubangiji ta yadda su ruwa. Idan an ce Mudar, yanki ne daga cikin kabilan Quraishawa. Fa inna qad halakat, mutane sai mutuwa suke, dabbobi sai mutuwa suke dan wahala. Kala, manzo Allah ce, Mudar, yanzu Mudar za a roƙa ma Ubangiji cewa ya shayar da su ruwa, su da suka gangare? Innaka lajri'un, lalle kai ma wannan mai cewa a roƙa musu din ayi musu addu'a tana da ƙarfin hali. Ina ka samu ƙarfin ka zo ka ce a roƙa musu? Ba sun ce sun ta ba, ƙyale su mana. Manzo Allah yana yin haka ne don tsokanar su. Karshe dai fastasqa, manzo Allah ya daga hannu sama ya roki Allah ya saukar da ruwa. Fasuqu, sai aka shayar da su. Fa nazalat, sai kuma Allah ya saukar da inna a'iduna, faɗin ta cewa inna a'iduna da za mu karanta shi nan gaba. Falamma asabatuhum rafahiyya, lokacin da ni'ima ta same su, adu ila hali, sai suka sake koma kuma kafircin su na da. Hina asabatuhum rafahiyya, lokacin da wannan rahama ta same su, sai suka sake koma kafircin. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai kuma Allah ya sake saukar da yawman nabtusul batsatul kubra wanda za mu karanta nan gaba. A taƙaice dai kun fahimci me ake kira da dukhanun mubin. Allah ya ce da manzon sa, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Lalle wannan dukhan, hayaki wanda yake mabayyani ko tiriri da mutane za su riga gani, yaghsha an-nas, zai lulluɓe mutane, hadha azabun alim, wannan ko ita ce azaba mai radadi, azabar duniya kenan. To idan sun ga wannan me zai faru? Za su rinka cewa rabbana kshif anna al-azaba, ya Ubangiji yaye mana azaba, inna mu'minuna, lalle za mu yi imani. Mu'minun ba wai labari suke bayarwa ba na imanin su, a'a labari na cewa nan gaba za mu yi imani. Inna mu'minun, domin ismul fa'il, wanda ismul fa'il kuma yadda muka faɗa a jiya yana ɗaukan ma'anar fi'ili mudari allazi yadullu ala al-hal wal istiqbal. An gane ku? Sai Allah ce anna lahum dhikra, ta ya za su iya karɓan wa'azi? Ma'ana Ubangiji ya halicce su, ya san ɗabi'a, ya san kan gidan mutanen Makka. Anna lahum dhikra, yaushe za su iya ɗaukan wa'azi mutanen Makka? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, hakika manzo ya zo musu wanda yake mai bayyana kiran da ya zo da shi. Thumma tawallaw anhu, tare da haka sai suka juya baya suka ƙyale shi. Wa qalu, suka ce mu'allamun majnun. Mu'allamun ai koyar da shi ake wannan Qur'ani, ta suna yake wani dan mu'allam wanda aka sanar. Allah ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisan alladhi yulhiduna ilayhi adamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Cewa suka yi tatsuniyoyin mutanen farko, tatsuniya ce kawai ya samu wani kwararre masanin tatsuniya yake sanar da shi, amma ba alqur'ani ba ne, ba wahayi ba ne ba. Da haka suka ce mu'allamun, sanar da shi aka yi, tatsuniya ce, majnun, sannan kuma mahaukaci ne, abin da yake faɗa ba haka ba. Haka suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu irin wannan tunani, tsammanin ka ko wani abin da zai gamsar da su zo su yi imani nan gaba. Dalaka.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Allah ce inna kashiful azab, lalle mu kan za mu dan yaye musu wannan azabar qalilan kadan, ma'ana Wannan fari zai zo ya wuce, za a sami amfanin gona, za a samu abinci, amma kuma wannan kalilan zuwa wani ɗan lokaci ne kankani. Dai idan sun koma kan kafircin su kuma to Allah zai dawo musu da azaba. Da haka sai innakum aiduna, lalle ku mutanen Makka za ku sake komawa, ko da an yaye azabar za ku sake komawa. To idan ko har kuka sake komawa, yawma nabtul batsal kubra, yawma ɗin nan zarf ne, amil din sa ana kaddara shi, zakirhum yawma nabtul batsal kubra, ko uzkur lahum yawma nabtul batsal kubra, tuna musu ranan da za mu damke su babbar damka, inna muntakimuna, lalle mu masu ɗaukan fansa ne ga Allah. To wace ce babbar damka? Waɗansu malaman tafsirin suka fassara cewa azabar lahira, waɗansu malaman tafsirin suka fassara cewa karaya da ƙwarai za su samu a yaƙin Badar, domin a ranar ne aka kashe mutum 70 a cikin su, aka riba ce mutum 70 a cikin su, sauran suka gudu. To kaga wannan babbar damka ce aka musu a tarihi, dan ba taɓa zuwa yaƙi an musu irin wannan tatas ɗin da manzon Allah ya musu a filin Badar. Da haka Abdullahi dan Mas'ud yake Badar kubra shine abin da ya faru garin ranar da aka yi yaƙin Badar, shine yawma nabtasul badr kubra inna muntakimun. Abin nufi tun da dai da can mun jarrabe su da fari, suka ce a zo a yaye musu, aka yaye musu, suka samu kansu cikin ni'ima, sai kuma suka sake koma kafirci, to kuma za mu sake dan kansu da wata azabar kuma a karo na gaba, shine nabtasul badr kubra inna muntakimun. An gane ko? Wato ranar da za a yi musu babbar danka kenan. Dukkan abin da wannan ke bayarwa na darasi shine Ubangiji ta'ala na jarrabar mutane da musibu don su samu su gyara. Idan ba su gyara ba, to sai Ubangiji ta'ala ya ƙara ninka azaba. In suka ki gyarawa sai ya ƙara ninkawa, in suka ki gyarawa kuma sai azabar lahira, wanda azabar lahira kuma idan an shiga ruwa a kuwa. Da haka duk irin dangin wahala da muke samun kanmu na cikin rayuwa, al'amurra ne da mu muka jawo wa kawunan mu. Idan aka ga dama cikin minti 10 za a iya gyara komai, cikin kwana 10 za a iya gyara komai. Duk ɗan kasuwan da baya yin daidai ya gyara ya daidai, duk jami'in gwamnatin da yake sata ya daina sata, duk wanda yake rubuta kwangilar ƙarya ya daina, duk wanda yake kaza ya daina. Shi na magana ta riga ta kare. Tubu ila Allah tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. In dai an tuba, tabbatacce tuba, ba fa tuban mazuru ba, ba tuban da za a tuba ba yau gobe a koma, ba tuban da za a je umara ba ana tawafi ana kuka, idan an dawo a to an kankare na da yanzu sai dai mu buɗe sabon fayil a sake sabuwar barna. Wallahi da kunne na ma ga wani saurayi ya je aikin haji, bayan an dawo daga Arfa kwana ukun da ake yi a Mina, da Allah ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat, suna cewa alhamdulillah, dama mun ji malamai sun ce dukkan wanda ya je aikin haji raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu, ya dawo daga zunubi ya zama kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ne, kaga yake. Da haka yanzu za mu buɗe sabon fayil. Faɗin wannan maganar na nuna aikin hajjin ma bai zama karɓaɓɓe ba, domin alamar aikin hajjin da an karɓa shi ne idan ka dawo gida barnar da kake kafin ka tafi za ka gyara. Amma ka dawo daga umara, barnar da kake kafin ka tafi umara ka ci gaba da yi. Ka dawo daga aikin haji, barnar da kake kafin ka tafi aikin haji ka ci gaba da yi. Ai wannan alama ce ta ba karɓa ba. Inda an karɓa da an samu tsoron Allah ya ratsa jininka da farkonka da tsokarka da kashinka da jijiyoyinka, gaba ɗaya za ka zama bawa taƙi, bawa salihi, bawa mummuni, kana da na sani da cizon yatsa kan abin da kai da. To amma sai mutane su ɗauka kamar ma Ubangiji wayo za a yi masa, ba komai, bari mu yi rufa rufa, idan ya so sai mu je mu yi masa dawafi, sai mu je umara a goma ƙarshe na Ramadana, shi kenan mun riga mun gama. Wannan umaran har ta zama yayi, duk shekara sai an je. Idan mutum bai je bai na jin tsoron kar abokanai su ce ya kwanta dama. To waye baya kwanta dama? Kuma waye ya ce ba zai kwanta dama ba? To waye amma wai sai a ce a ai wani ba ne na kasa. To dan kar a ce kana kasa, ko ba shi sai mutum yayi ya, ko bashin banki sai ya biya, ko wata kadara sai ya tafi umara. Saboda me? Lali wajen illa, ba dan neman yardan Allah ba, sai dan a ce yayi. Duk umaran nan da mutane ke zuwa, inda ce umaran mutanen Maiduguri kaɗai, jama'ar da suke zuwa umara cikin Ramadan ɗin nan a cikin wannan wata daga nan jihar Borno kaɗai, kuɗin da suke zuwa umara ɗin nan a raba su kawai a yi amfani da rabi rabi a mayar musu da kayan su. Dan Allah ɗalibai na za mu ɗauki nauyi su je nan gurin university su je su karanto mana bere, su karanta engineering, nawa za mu tura waje su je su yi karatu. Domin idan ka tashi zuwa umara, tsakanin tiket da kuɗin abincinka da masaukinka a can gurin, ka je ka dawo da ruwan sanyi da zaka sha da motar haya da zaka hau. Mai tsaka-tsakiya wanda baya cikin mala'u masu kama manya-manyan hotel, baya cikin na ƙasa masu kwana a waje ko kwana a masallaci, tsaka-tsakiya wanda yake masaukin da baya gowa fallasa, shine wanda zai kashe 300,000 zuwa 400,000 zuwa da dawowa. 300,000 alal akalli kenan, banda ba abin da zai bari a gida. To wannan 300,000 din sau nawa mutane suka je? Ka je bara, ka je bana, ka je bara waccan, ka je ka zo bana, baɗi kana son ka je, wata rana kana son ka je. Cikin abin da kuma za ka je ma baka iya umarar ba. Wallahi sau nawa suke zuwa sai ga alhazan irin mutum 15, irin larabawan kawai nan sun auno su. Alhaji tawafi ce tawafi dama na'am na'am, ko me aka ce na'am zai ya ja Allahumma Allahumma na rabbi inna nas'aluka inna nas'aluka alhanna, saboda rubutun an ce aljanna ne sai dugon ji mutum ya goge, da yake balaraban kawai ne sai alhanna, su ma suka ce alhanna. A maimakon a ce nas'aluka aljanna muna roƙonka aljanna, suka ce nas'aluka alhanna muna roƙonka lalle. A kawai wani balaraban kawai ya je auna ku ya dawo, a tsone riyalan ku dawo, ba ku san ma ko me kuke ba. Ba kai zuwa umara ne laifi ba, amma ka je su ɗaya ka je su biyu, sai kuma ka duba dangin ayyukan alheri da jama'ar ku suke buƙata. Ina faɗa mana cewa mu fahimta kullum akwai bambanci tsakanin aikin alherin da alherin su zai takaito a kanka da aikin alherin da zai ƙetare kai je zuwa ga wani. Misali, idan na zauna ne sallar nafila ni kaɗai ta shafa, ba inda za a ɗauki ladan sallar nafila na a ba malam sai ko a ba. Idan na zauna na yi karatun Qur'ani, na zauna na yi zikiri, na zauna na yi hailala, na je haji, na je umara, duka waɗannan ni kaɗai za a bai wa ladan. Aikin alheri ne ni kaɗai na moriri. Amma kaddara cikin kuɗin umara da na ware zan tafi 300,000, sai na zo na ce to 300,000 nan bana dai bari in ciyar da ita sadaka fi sabilillah, bari in je asibiti in duba an ga wace cikin halin da kai. Ga wani bawan Allah 20,000 yake buƙata ya tashi, magidanci ne da mata uku da ya'ya bakwai, yana kwanta a asibiti 20,000 yake buƙata a masa aiki, ka cire ka bayar. Ga wani can 10,000 yake buƙata, ka cire ka bayar. Wani 50,000 yake buƙata, ka cire ka bayar. Dan Allah marasa lafiya nawa za ka tayar da asibiti? Ka yi aikin alheri, sannan alherin abin bai tsaya kanka ba, ya ƙetare ta je zuwa ga jama'a. To irin wannan aikin shine ya falala. Irin wannan aikin shi ake so mummuni ya kula. In ka je umara su kai, ka je sau biyu, me yake shekara sai ka je suka ce wata gasa. A wani dalili? Wani ma na alfahari su 30 na je, kuma in kace zo kai mun tawafi bai iya tawafi ba. Domin fa'altu ne kamar aikin nasu faru. Me kai yadda na ga mutane suna yi haka, bai san me yake ba. Saboda haka ya kamata mu auna. Duk mai kishin musulunci a cikin mu idan ya ga yadda al'ummar mu take cikin talauci, al'ummar mu take cikin rashin aikin yi, al'ummar mu take cikin jahilci, al'ummar mu take cikin cutuka da rashin lafiya, to sai ya ga cewa me ya kamata ya kashe kuɗin dan a yaki talauci, ya kashe kuɗin sa dan a yaki jahilci, ya kashe kuɗin sa dan a yaki zaman kashe wando. Shi ne ya fi alkhairi saboda mutum ya je aikin hajji ko umara. Sama da ka je ka tare a Ka'aba gaba ɗaya. Ka je umara ka dawo, ka sake zuwa ka dawo, makwabcinka tsakanin gidanka da nashi duka yadi 100 ne tsakanin ƙofar ka da tashi. Yana nan ɗansa ba da abin da zai je makaranta, ba da abin da zai ci a gidansa, ba da kwaran masara ta sati ɗaya da zai ci, ba da kunun da zai sha, geron da za a masa kunu da azumi ɗin nan ba. Sai kuma ka hau jirgi fur ka tafi umara. Ya kamata mu rinka aunawa. In dai muna yi dan Allah kuma yardan Allah muke so, to ga irin ayyuka kuma. Sai ka ɗau alka. Ka yi umara, ka yi umara, ka yi umara, sai ka yi 100 baka sani ba ko ba karɓa ba. Amma idan ka canza, kila bari in yi wannan yau, bari in yi wancan gobe, bari in yi wancan jibi. Cikin wannan kala kala din mai yiwa sai ka dace da yardan Allah. Kakara idan an karɓa gaba ɗaya, ka yi umara an karɓa, ka ɗauki nauyin ɗalibi ya yi karatu an karɓa, ka ɗauki nauyin kuma mara lafiya an samu, ya samu lafiya an karɓa, wani ka ba su sutura, wani ka ba su abinci duk an karɓa. Hasara kai ko ci gaba kai. Manzon Allah ya jera cewa aljanna tana da kofofi guda 8. Akwai ƙofar masu azumi, akwai ƙofar masu jihadi, akwai ƙofar masu kaza, masu kaza, duk yana da sai a sayyidina Abubakar ce da shi, ya ce yaya mutum zai ranar tashin kiyama idan an kiraye shi a ɗaya daga cikin kofofin nan guda 8?
Shin ma manzon Allah akwai wanda za a kira shi cikin kofofin nan guda takwas ga wannan ƙofar sunansa ya fito, ƙofar masu jihadi sunansa ya fito, ƙofar masu azumi sunansa ya fito, masu ciyarwa sunansa ya fito, masu kaza. Manzo Allah ce ƙwarai akwai, wa anta minhum. Kai Abubakar kana cikin wanda za a kira duka kofofin guda takwas. To kai maka zama Abubakar din yau mana, Abubakar din Borno, wani zama Abubakar din Abuja, ba ba ko Abubakar din ko, wani zama Abubakar din Kano, wani zama Abubakar din kaza. Me tabewa? Amma sai me ta kashe kuɗi cikin abin da ba da amfani. Al'ummar musulmi na da kuɗi, amma ko mu muka fi kowa talauci. Muna da yawa, mu muka fi kowa rashin aikin yi. Muna da yawa, mu muka fi kowa cutuka. Ba saboda ga kuɗin ba a san yadda za a sarrafa. A maimakon mutum ya shawarci ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah ƙarƙashin koyarwar wani malami na sunna wanda zai faɗa ma gaskiya ba fadanci zai maka ba. A maimakon yayi wannan sai kawai mutum yayi cin gashin kansa, abin da ya ga dama zai sai kashe miliyan 2 a aikin banza, miliyan 1 a kan aikin banza, 100,000 a kan aikin banza, amma ga ayyuka na alkhairi wanda ya kamata. Ko kuma wani lokaci ya kashe miliyan 1 a kan aikin da yake na alheri ne, kamar umara, kamar aikin haji, amma ga wani wanda ya tsara shi dangane da kai, tunda kai aikin haji sama da so 10, kai umara sama da so 10, ga wani aikin da zaka yi ya tsara wannan muhimmanci inda zaka yi ya sai ma ka kusa. Yanzu duk wanda ya gina wani mutum ɗaya je makaranta, shi bambancin ilimi da sauran wani abu, mutum ya iya yin kuɗi ka samu shi kaɗai ke moruwa da kuɗin da shi ƴaƴansa, amma da wuya mutum ya yi ilimi ya kasance shi kaɗai ke moruwa da iliminsa. Yayin da duk ka gina wani ya yi ilimi to ka gina al'umma. Wani lokaci ba al'umma ba, generation guda ka gina. Sai ka samu cikin shekara 100 ɗin da wannan bawan Allah ya rayu, Allah ya arzuta shi da takawa, yana aiki da iliminsa sama da dukkan mutanen da suka yi ƙarni ne. Zaɓi ne na Ubangiji. To sai mu taimaka wajen gina irin waɗannan. Sai mu gyara ayyukan, sai mu faɗaɗa tunaninmu, sai mu waye, mu waye a addinance, mu waye ta fuskar rayuwa, rayuwar ma take mana daɗi. Amma in ba haka ba muka ce abin da za mu yi za mu yi, shikenan sai mu zauna, mai kuɗin baya jin daɗi, talakan baya jin daɗi, mai mulkin baya jin daɗi, kowa baya jin daɗi. Yo ina jin daɗi da mai kuɗin da baya da martaba da za a ba shi wutar lantarki ta awa 6 a gari. Yanzu kan ba wanda za a ba wutar lantarki da ta awa 6 a gari. Wannan a unguwar Mala'u ma kenan. Irin nan wajen dambuwar na cikin jari'i ba nan inda Mala'u suke ba, ko nan dai ba a bayar da awa 6 a gari. To ballantana kuma ka je cikin gari inda ake ganin ya ayyuhan nasu ne bayan Allah ibadur Rahman. Yo a cikin awa 24 wani ma duk azumin nan fa bai taɓa shan ruwan sanyi mutum da azumi. Dan Allah masu mulkin ƙasar nan me za su ce Allah ranar tashin kiyama? Yanzu dan Allah idan da a ce yanzu yanzu nan kawai a ce misali an zo za a yi wata gasar ƙwallon kafa ta Afirka, za a yi gasar ƙwallon kwando ta Afirka, sai a kawo jihar Borno. Na tabbatar cewa da hukuma da jama'a da masu kuɗi sai sun tsaya tsayin daka su roƙa a hasko wutar lantarki daga Abuja ko da za a yi wata ana ƙwallon kwando don kar a rasa ta. Mutane su rinka kallo a talabijin. To watan Ramadana ya zo, watan Alƙur'ani, kuma a hana muta? Kuma cikin gari ba wanda zai ce komai, ba sarki, ba dan majalisa, ba gwamna, ba kaza, ba kowa ya shiru. Alaysa minkum rajulun rashid? Wallahi da ƙwallon kwando za a yi, ko ƙwallon gora za a yi, ko ƙwallon doki, ko ƙwallon doki, kar doki ba dabba in dai za a nuna a talabijin sai an ba da wuta. Wace irin kasa ce wannan? Wani irin mutane ne mu? Wallahi idan mun tashi mun gyara ba fa wanda zai gyara. Ba wahala za a yi ta ku yi ta sayin janareta don kuma laune kuna da kuɗin janareta, amma kuma za ku zo ku rufe duba. Abin da zai riƙa faruwa ke sai an rinka yin kafa kafa, sai kun riƙa rasa diesel. Matsalolin na rayuwa, idan ka toshe nan sai Allah ya kurma kan, idan ka toshe nan sai Allah ya kurma kan. Saboda me ka ki gyarawa? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin la yughayyiru ma bi anfusihim. Baka canza ba sai Allah zai gyara maka, sai ƙyale kan dabara. To dan haka aka yi ta jarabar waɗannan dan su gyara, suka ki gyarawa sai Allah jarrabe su dan wannan, suka ki gyara sai a jarrabe su dan har aka zo yawman nabtisul batasul kubra inna muntakimun. Allah ce lalle mu masu ɗaukan fansa ne game da dukkan wanda ya saba mana, sai ya ga ba daidai ba. Duk wanda ya wa dokar Allah karan tsaye, yayi wa umarnin Allah da na manzon Allah karan tsaye, shi ma sai ya ga ba daidai ba cikin al'amuransa, imma ajilan aw ajilan, ko a kusa ko a nesa. Sai Allah ce
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Allah ce wa laqad fatanna qablahum, haqiqa kafin mutanen Makka da kan mun jarrabi qauma fir'auna, mutanen fir'auna. Wa ja'ahum rasulun karim, manzo mai girma ya zo gare su, shine Annabi Musa alaihi salam. Da ya zo mai ya ce da su? An addu ilayya ibadallahi, an addu ilayya ibadallah, ku saki bayin Allah tare da ni. Ma'ana banu Isra'ilawa da kai Fir'auna ka tsare su da mutanenka kuka maishe su bayi, to ku sake su tare da ni. An arsil ma'ana bani Isra'il kenan, shine an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo ne amintacce daga wajen Allah, babu ha'inci cikin abin da na zo da shi. Ko kuma ya zanto an addu ilayya, lalle ku yi mun biyayya. Ibadallah ɗin nan sai zanto munada mudaf ne, an shafi ya nida'i, ya ibadallah, an addu ilayya, lalle ku yi mun da'a. Ibadallah bi ma'ana ya ibadallah, ya ku bayin Allah, inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Yace wa Allah ta'alu ala Allah, kar ku yi girman kai ga Ubangiji da yake kiran ku zuwa ga gaskiya. Inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni kan ina zo muku ne da hujja wadda take mabayyaniya, ita ce sanda da nake jefarwa ta zama macijiya. Wa inni ubtu bi rabbi wa rabbikum, ni na fake wurin Allah Ubangiji na kuma ubangijin ku, an tarjumun, ko da kun so ku jefe ni ba za ku ci nasara ba, na nemi tsare ga Ubangiji ta'ala ya kare. Inni ubtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, kamar yadda ya gabata. Wa in lam tu'minu li, in ku har kuka ce ba za ku yi imani da ni ba, to abin da yake dacewa gare ku fa ta zuluni, ku ƙyale ni in tallata da'awa ta wani ya karɓa. Rashin yin imanin ku wannan laifi ne. To kuma kar ku sake jawo laifi na biyu, shine ku ba za ku yi imani ba kuma ku hana mutane su yi imani. Ku na tallata muku da'awar kun ki karɓa, kuma in ce zan tallata waɗansu ku ce za ku hana, kar ku ce za ku yi wannan, fa ta zuluni, ku nisance ni ku ƙyale ni, ba ni ba. Sai ce
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Fada'a rabbahu, Annabi Musa alaihi salam sai ya kira ubangijinsa yana mai yin addu'a da cewa anna haula, ya Allah, lalle waɗannan mutane fa qaumun mujrimun, mutane ne bijirarru waɗanda sun riga sun kafirce sun ki imani da ni. Sai Allah ce da shi fa asri bi ibadi laylan, ɗauki bayina banu Isra'ilawa ka tafi cikin dare ku tafi tare da su laylan cikin dare, innakum muttaba'un, lalle za a bi ku. An gane ku, wala kad awhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Kamar yadda duk mun karanta wannan kisa a fayyace cikin suratul shu'ara da cikin suratul taha, musamman kuma da cikin suratul a'raf, duk yadda aka yi da yadda aka bi shi. Fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, ɗauki bayina ku tafi tare da su da daddare, innakum muttaba'un, lalle za su bi. To aka ce meye hikimar tafiya cikin dare? Ba annabi ba ne ba wanda Allah ke ƙarfafa shi ya fito da rana mana me zai faru? Za ka ce a'a, wannan na nuna al-akhdh bil asbab. Ko da annabi yana buƙatar riko da sababi, idan Allah ya sanya sababin cin nasara kafin a ci nasara, to dole sai ka yi riko da sababin kafin ka ci nasara.
Amma kar ka ce tunda kai kaza ne, tunda kai ka dogara ga Allah, ba za ka yi riko da sababi ba. Irin yadda Bahaushe ke cewa mutum ya zauna a gida baya sana'a baya aiki, sai a ce wai bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da wallahi ka zauna a ɗaki ka rufe kanka gani zai hana masa. Dole sai ka yi motsi. Da haka sai ya faɗa masa dabaru na tafiya. Wannan kenan. Sannan a cikin wannan akwai bayar da koyarwa. Kar wani ya zo daga yanzu ƙarshen zamani ya ce zai yi abinsa ba tare da ya bi hanyoyin da suka dace da su nasara. Tunda annabawa na kwanto, annabawa na bin dare dan saboda su samu su tsira daga hanyar abokin adawa su. A sai kai ma yanzu idan ka bi wannan hanyar, kai kwanto, ka bi dare, ka bi ta ƙarƙashin gada lokacin da ake jihadin musulunci, duk ba za a zarge ka ba. Dan ga suna tafiya dare lailan, ko tafi cikin dare, innakum muttaba'un, za a bi ku daga baya. Watrukil bahra rahawa innahum kuntum mukrafun. Bayan sun riga sun tafi cikin dare, gari ya waye, sai ga Fir'auna kuma ya farga cewa mutanen nan sai zaburar da mutane aka bi su. Bayan an bi su suna cikin tafiya can, mutanen Annabi Musa sun hango ga Fir'auna, sun fara hango shi da shi da mutanensa, sun zo sun kusancin musu kenan, kuma a gaban su kuma ga teku sun samu ba jirgin ruwan da za su iya haihuwa. Nan take suka kira cewa inna la mudrakun. Ina Allah ke cewa falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna la mudrakun. Yayin da jama'u biyu suka hango juna, sai waɗanda ke tare da Annabi Musa ke cewa lalle an riga an cin mana, an riske mu. Qala, sai Annabi Musa ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ubangiji na tare da ni kuma zai shirye ta, zai faɗa min hanyar da zan bi in tsira ni da kuɗin gaba ɗaya. Shine Allah ke fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam cewa ɗauki sanda ka bugi teku da ita. Dan da nan kuma ya faru, yana bugawa fanfalaka, sai teku ya rabu gida biyu. Fa kana kullu firqin ka tawd al-azim. Kawai sai ga hanya a tsakiya. Akhraja lahum tariqan fil bahri yabasa. Sai ga hanya a tsakiya ke kasashiya busasshiya. Waɗansu ma suka ce adadin hanyar shine adadin family din banu Isra'ilawa su 12. Banu Lawi ga titi, banu Binyamin ga nasu, banu Yusuf ga nasu, banu waye ga nasu, adadin mutum 12, haka adadin hanyoyin cikin ruwa, busasshiyar hanya a cikin su. To lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya riga ya haye, to shine sai ya sake daga sandarsa dan ya buga teku da ita kuma ruwan ya haɗe. Tunda a lokacin na hanya ga ta a buɗe, mutanen Fir'auna za su shine sai Allah ya ce watrukil bahra rahawan, watrukil bahra, ƙyale tekun. Sai suka je tsakiya, sai Ubangiji ta Allah ya sa ruwa ya haɗe su. Da ruwa ya haɗe da su kuma shine Fir'auna kuma a lokacin zai kalmar shahada. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Nan take yake cewa na yi imani babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai wanda banu Isra'ilawa suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmi. Allah ce al'ana wa qad atayta qablu wa kunta min al-mufsidin. A yanzu kuma yau kuma su Fir'auna ne da kalmar shahada, wa qad atayta qablu, bayan da kan ka saba, wa kunta min al-mufsidin, ka zama cikin mabarnata masu fasadi a ban kasa. Fal yawma nurjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau da kan za mu samar da gangan jikinka ya zanto huhu da huwa kan ruwa, dan ka zanto aya ga dukkan wanda ya zo bayan ka. Kar wani ya kangare dan ya samu wani matsayi a duniya, matsayinsa bai kai na Fir'auna ba. To saura da mai ga Fir'auna ya riga ya zama gawa a kan ruwa kowa. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Lalle da yawa daga cikin mutane game da ayoyin mu kan suna gafala. To kaga imani idan mutum bai yi imani ba har sai lokacin da azaba ta riga ta zo masa, ko lokacin da ya kai gargara shine an zo an fara zaro rai, imani ba zai amfani ba. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya karɓan tuba ga wanda bai tuba ba sai da ya zo mutuwa. Walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Dukkan wanda bai tashi tuba ba yana tabarna sai da ya zo kan gadan mutuwa, sai zo zai fara wasiya, wanda a yafe ni, wani a yafe ni, da wani da wani ku yafe mun, kaza ayi kaza, yayi ta kuma yaushe tun da karfinka, tun da kuzarinka, tun da kazar-kazar ɗinka ya kamata ka tuba, tun da ƙuruciyarka da ƙwarinka ya kamata ka tuba. Ba sai mala'ika ya zo zai janyo rai daga cikin makogaro ba sannan ka ce inni tubtu al'an, yanzu na tuba, ba za a karɓi wannan tuban ba.
An gane ko? Dan haka ne imanin da waɗansu daga cikin ƴan musan za su yi da Annabi Isa bayan saukowarsa ba zai masa amfani ba. Za su yi imani da shi, su yi kalmar shahada, amma a yaushe? A bayan sun riga sun zo mutuwa. Shine Allah ce wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawm al-qiyamati yakunu alaihim shahida. Ba wani cikin ahli kitab fa sai ya gaskata Annabi Isa cewa Abdullahi ne kuma Rasulullahi, ba ɗaya ga Allah ba, ba na ukun alloli biyu ba ne ba, a'a lalle shi Abdullahi ne, bawa ne na Allah ko manzon Allah ne. Amma zai yi wannan imanin yaushe? Bayan mala'ika ya tsaya akan zai zaro lai, sai zanto imanin ba ya amfani. Da haka sai aya ta ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, shi Annabi Isa ya kunu alaihi shahida, zai ba da shaida mummuna akan na cewa ba su kyauta ba, sun danganta shi zuwa ga abin da ba shi ya kamata a danganta shi zuwa gare shi ba. To sai Allah ta
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ubangiji ta lace kam taraku min jannatin wa uyun, kam taraku nawa nawa ne taraku suka bari min jannatin na gonaki, na kayan abinci, na lambu da kayan marmari, wa uyunin da kuma mare mari na ruwa, idanu na ruwa. Nawa nawa ne daga cikin dangin bawal da mutanen Fir'auna suka bari, gulabe da suka bari, ruwaye da suke bari wanda suke noma da su ko na rani ko na damuna ko wanda suke baiwa fulawoyin su ruwa. Wa zuru'in nawa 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 suka bari na shuka kala daban-daban, wa maqamin karim da wurin zama kyakkyawa shine karim, wa na'amatin da kuma ni'ima kanu fiha fakihin wanda suka kasance suna ni'imtuwa a cikin. Nawa nawa suka bari gashi kamar ba su taɓa yin su ba. Kazalika Allah ce kamar haka ne wa awrasnaha, sai muka gadar da dukkan abin nan da suka bari gawa qauman akharina, waɗansu mutanen daban waɗanda ba su ba. Dama Allah ce in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In ranar da Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, sai ya halifantar da waɗansu a bayan irin yadda yanzu ku halifofi ne na waɗanda suka riga ku, ko ma sai a sa waɗansu halifance ku. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, Allah shine ya sanya ku mamaya a ban kasa, wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. To Fir'auna duk abin da suka gina shi da mutanensa gaba ɗaya sai Allah ya gadar da waɗansu mutanen daban. Su waye waɗannan mutane? Kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, kamar da cikin suratul Shu'ara su ne banu Isra'ilawa. Fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kuka ga mutanen Fir'auna ba, ba su yi kuka ga Fir'auna da mutanensa ba lokacin da suka mutu. Shine fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin, kuma ba su kasance waɗanda aka jira su ba lokacin da lokacin azabar yayi, ba a yi jinkiri ba daidai da na minti ɗaya, daidai na sakan ɗaya ba a yi musu ba, azaba ta kama sun. Imam Qatada yana faɗa cikin tafsiri kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin littafin sa tafsiri da sanadi hasan, cewa wato kasa inda mummuni ke ibada da sama inda ake budewa ayyukan mummuni kyawawa su shiga, lokacin da mummuni ya mutu ƙasar da kake ibada da akan sai ta yi kewa. Sama inda aikinka na alheri ke shiga da addu'o'inka da zikirinka da salatanka da sadakarka da kyautayinka duk sai yayi kewa sanadiyar mutuwar ka kai mummuni. Amma idan kafiri ko ya mutu, yo dama kasa ta mutu da ya mutu ya barta, sama kuma dama ba wata kewa da za ta yi, shine kuma bakat alaihim as-sama'u wal ard, sama da kasa ba su ji kewar mutuwan kafiri wa ma kanu munzari, kuma da ɗaya ma ba a jira su ba ko da minti ɗaya da wacewa saboda a lokacin da azaba ta zo za a kama su. Sai Allah ya
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
ولقد نجينا بني إسرائيل، حقيقة من samar da banu Isra'ilawa waɗanda suke tare da Annabi Musa alaihi salam, mun cece su, mun tsamar da su min al'azab al-muhin, daga azaba wadda take ta wulakanci. Ma'ana ita ce azabar da Fir'auna ya so ya musu, domin da Fir'auna ya kama su to lallai da ba su ji da daɗi ba. Min Fir'auna, mun tsamar da su ne daga Fir'auna. Innahu kana aliyan min al-musrifin, lalle shi Fir'auna ya kasance aliyan mai girman kai. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin, kamar yadda ya gabata baya. Innahu kana aliyan min al-musrifin, lalle shi Fir'auna ya kasance aliyan mai girman kai min al-musrifin, ko yana cikin masu ƙetare iyakar Ubangiji. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. ولقد اخترناهم، حقيقة mun zaɓe su, su suwa? Su banu Isra'ila. Su banu Isra'ilawa mun zaɓe su da muka ba su nasara akan abokin adawar su Fir'auna. Ala ilmi, bisa ga ilimi muka zaɓe su, ba wai haka kawai abin ya zo bisa ga lalube cikin duhu nasarar da suka samu ba, kaddarawa su daga wajen Ubangiji. Mun zaɓe su alal alamina akan mutanen da suke zamani da su, muka fifita su akan su. Banu Isra'ilawa idan an kwatanta su cikin al'ummatan baya sun ninninka al'umma da dama matsayi, dan Ubangiji ta'ala ya zaɓi annabawa da yawa cikin su, ya zaɓi manya-manyan sarakuna da yawa cikin su. Dan haka ne suke kyashin da aka tashi turo annabin ƙarshen zamani aka turo cikin Larabawa, dan me ba a turo cikin su ba tun da dama su suke da wannan matsayin tun da. Da haka kuma suka ki ba da gaskiya da shi. Wa atinahum min al-ayat, hakika mun ba su cikin ayoyi daban-daban, ma fihi bala'un mubin, abin da a cikin sa akwai jarraba mabayyaniya, wato mun jarrabe su, jarraba kuma iri biyu ce, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce muna jarrabar ku da sharri, muna jarrabar ku da alkhairi, dukkan dai wannan jarraba ce ta Ubangiji. Idan ya jarrabe ka kyakkyawar jarraba sai kasance kai godiya gare shi, ka samu kuɗi, ka samu sarauta, ka samu lafiya. Idan kuma ya jarrabe ka kishiyar haka, talauci da wahalar rayuwa da cuta, to kuma sai ka yi haƙuri sai ka koma zuwa gare shi. Hakika mun jarrabe su, wato mun ba su ayoyi wanda a cikin ayoyin da muka ba su akwai jarrabawa mabayyaniya. Sai Allah ce
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Inna ha'ula'i, lalle waɗannan, ana magana da mutanen Makka wanda Alqur'ani ke sauka lokacin su ne ke raye, la yaquluna, za ka ji suna cewa in hiya illa mautatuna al-ula, ai ita rayuwa ba komai bace face kawai mutuwa ta farko da za mu yi, wanda in mun mutu kuma wa ma nahnu bi munshari, ba za a sake farfado da mu ba. Da haka fatu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Da haka ma suke cewa masu wa'azi fatu bi aba'ina, yo ku dawo da iyayen mu mana, waɗanda suka mutu bara da wanda suka mutu bara wancan da wanda suka mutu shekara 10, in kuntum sadiqina, in gaskiya ne ku manzanni da masu goyon bayan manzanni da gaske kuke yi, iyayenmu da suka mutu da su farfaɗo mana mu gansu. Wai kamar yadda mama guje ke cewa wai ita fa lahira ba wahala sai daɗi, wai dinda da waya na bara da ya dawo, wai na bara da ya je sha wahala da ba sai gudu ba, tun da kaga ya zauna shiru bai da. Fatu bi aba'i, ku kawo da iyayenmu mana wai in kuntum sadiqin inda gaske. Sai Allah ce ahum khairun am qawmu tubba wallazina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Ahum khairun, shin su mutanen Makka ɗin nan da suke faɗa wa manzon Allah wannan bakar magana, ahum khairun, shin su ne mafiya alheri, mafiya ɗaukaka da daraja da falala, am qawmu tubba, ko mutanen tubba? Tubba wato suna ne daga cikin suna na sarakunan Yaman. Dukkan wanda ya mallaki Yaman a da ana kiransa Tubba, kamar yadda wanda ya mallaki daular Farisawa ana kiransa Kisra, wanda ya mallaki daular Rumawa ana kiransa Kaisar. To wanda ya mallaki ƙasar wato Yaman sai ake masa Tubba. Da haka jam'in sa shine At-Tababi'a.
Waɗancan kuma Kiyasira ko Kayasira, waɗancan kuma Kayasara. Kamar yadda sarkin Habasha sai a ce masa Najashi, wannan kambin sarautar ne sunan sarautar, amma sunan kuma ya danganci wani sarki ne, kuma kowa da sunan sa. An gane ko? Am khairun am qawmu tubba wallazina min qablihim, da waɗanda suke tun kafin su na mutanen da ahlaknahum, sun mun halakar da su da suka kafirce mana. Innahum kanu mujrimin, lalle sun kasance masu kafirce ma Ubangiji.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda, ba mu halitta sama da kuma ƙasa ba, wa ma bainahuma, da irin abin da ke tsakanin su na halitta, la'ibina, haka kawai dan wargi ba tare da manufa ba. Wargi ko wasa shine yin abin da babu manufa. Kamar ka kafinta yana yin kujera, ta ce dan me kake yi, sayarwa za ka yi? Ce a'a. Kyauta za ka yi? Ce a'a. A gidanka za ka sa? A'a. To wannan abin ya zama kenan wasa. To kamar haka ne yadda dan adam baya yin abu sai da hikima a ciki. To haka Ubangiji ta'ala walahul masalul a'la, wato baya yin abu sai da hikima. Ma khalaqna samawati wal arda wa bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq. Ba mu halitta sama da ƙasa ba face sai akwai wata hikima ƙarƙashin yin haka. Walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Ubangiji ta'ala ce inna yawmal fasli, lalle ranan rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ko tsakanin azzalumai da waɗanda aka zalunta, lalle wannan rana miqatuhum ita ce a lokacin su da aka dora musu na za a ƙarshe su ajma'i da gaba ɗaya. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a, ranan da masoyi ba zai wadatar da masoyi komai ba. Maula ana nufin masoyi, ko kuma maula ya zanto alwali, ko kuma maula ya zanto ibnul am, duk yana da wannan ma'anonin a cikin larabci. Ranar da masoyi ba zai wadatar da masoyinsa komai ba, wahum wala hum yunsarun, kuma a wannan rana ba za a taimake su ba su kafirai, su waɗanda suka bijire ma Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa man rahim Allah, ba wanda zai rabota sai dai wanda Allah ya ji kansa sakamakon imaninsa da ayyuka na gari. Innahu huwal azizur rahim, lalle Allah ta'ala shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine ar-rahim mai jinkai. Sai ce
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Allah ce inna shajarataz zaqqum, lalle itaciyar nan da ake kiranta da suna az-zaqqum ta'amul asim, ita ce abinci na dukkan wanda ya kafirce ma Ubangiji. Kalmuhuli, wannan itaciya makakinta zai zanto kalmuhuli, kamar dalma wanda aka narkar da ita, ruwan dalma wanda aka narkar da shi, yaghli fil butun, tana tafarfasa a cikin mutum idan mutum ya ci. Ka ghalil hamim, kaman tafarfasan tafasasshen ruwa, alhamim ruwan zafi kenan. Wannan shine abincin wanda ke dan wuta. Idan ba kuma ta ba, shajaratun zaqqum bayanin ta riga ya gabata cikin suratul Safat, tun ba lokacin da muna cikin suratul Safat. Wannan kuce qal'uha ka annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim innahum alfaw aba'ahum dallin. Kuma ita ce da Allah ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitratan lin-nas wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an. Ash-shajaratu al-mal'una ita ce shajaratul zaqqum ɗin nan.
Ita ce wadda aka ce ta'amul asir, abinci ne na wanda ya bijire ma Allah ya kafirce masa. Bayan duk mutum yana cikin wannan wahala, za a tursasa masa cin wannan itaciyar dole ya ci, sannan kuma a tursasa shi shan ruwan zafi mai tsananin ƙuna kuma dole ya sha. Tare da haka sai a ce da mala'iku khuzuhu, ku kama shi, fa'atiluhu, ku tursasa shi shiga wuta, ila sawa'il jahim, cikin tsakiyar. Domin al'aslu a larabce shine yani an tajzibal insana jazban anifa, ka kawo mutum da ƙarfin tsiya ka gaisa, tun kuɗa mutum ba tare da a hankali ba. Shi yasa ake cewa utullin ba da zalika zalim. Asalin fi'ilin atala ya afilu ne, ko babin fa'ala yaf'ilu, ko babin fa'ala yaf'ulu, wato daraba yadribu ko nasara yansuru, cikin wannan babin guda biyu. Fa'atiluhu, ku tursasa shi, ku tura shi, ku kiza kiyyarsa ila sawa'il jahim, zuwa ga tsakiyar wuta. Thumma subbu fawqa ra'sihi, sannan ku malalo akan kansa min azabil hamim, wata azaba ta min azabil hamim, azaba ta tafasar ruwa. Ga mutum ya ci abin da yake ba mai daɗi ba, ya ci abin da yake ba mai daɗi ba, da ƙarfin tsaya mala'iku sun hankaɗa shi zuwa ga tsakiyar wuta, kuma a ce a malala masa ruwan zafi a ka. Bayan duk an yi masa wannan kuma sai a ce da shi zuk, ka dan dandana mana, innaka antal azizul karim, lalle kai ne al aziz mabuwayi, al karim mai girma mai mutunci. Lafazin al aziz da al karim ba a nufin zahirin ma'anarsa wanda muka fahimta. An gane ko? Shine abin da suke cewa wato zammun bima yushbihu al madha, wato ainihin zargi ne amma da lafazin da zahiri kamar yaban mutum. Daidai da abin da mutanen Annabi Shu'aibu suka ce da shi da ya musu wa'azi, suka ce ya Shu'aibu, a salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal alim rashid, la antal halim rashid. Suka ce antal halim lalle sannan ka mai juriya, ar-rashid kin tsatsin shi yayi. Kaga me suke nufi? Kishiyoyin wannan ma'anar. Al-halim suna nufin al-jahil, ar-rashid suna nufin as-safihu, duk suna nufin kishiyar ma'anar ne. To kamar haka ne ma da mala'iku za su cewa da dan wuta duk dan dana abin da aka baka na azaba, innaka antal azizul karim. Al aziz suna nufin kishiyar ma'anarsa az-zalil kenan, al karim suna nufin kishiyar ma'anarsa al haqir kenan. An gane ko? Wato zammun bima yushbihu al madha, daidai da Husayya ne da yake da Zabrakan da il makarima la tarhal li bughyatiha waqafu fa innaka anta at-ta'imul karim. Kaga at-ta'im mai ciyarwa kenan, al-kafi mai tufatarwa, amma ba haka yake nufi ba, yana nufin antal mat'um antal maksub. Zauna kai da mace ɗaya kuke, sai da kawo ma kuɗin cefa ne, sai da kawo ma rigar sallah, ma'ana ba ka da wani amfani. Amma sai ce anta ta'imul kafi, kai ne mai ciyarwa, kai ne mai tufatarwa, ma'ana yana nufin kishiyar haka. Dan haka da ya faɗi wannan maganar sai Umar dan Khattab ya tambaye shi Hassan bin Sabit, ya ce wannan ko yaban sai ko zagin sai? Hassan bin Sabit ya ce zagi ne, ba zagi bayan ai ya riga ya gama ci masa mutunci. Yani anta ta'imul kafi, yana ta zama ma zaune kamar ɗan yaye, yaro da aka yaye komai sai kai kuka me a baka kamar tunkiya, ma'ana shine ba abin da yake nufi. To shine duk innaka antal azizul karim. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Inna hadha, lalle wannan abin da kuke gani ku yan wuta, ma kuntum bihi tamtarun shine abin da kuka kasance kuna shakka da idan an faɗa kuke cewa wato ba haka ba ne ba. An gane ko? Sai ce innal muttaqin.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Ubangiji ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi maqamin amin, suna cikin wani wurin zama, shine maqam amin wanda ke amintacce. Fi jannatin wa uyun, suna cikin aljanna wato gonaki da lambuna, wa uyun da kuma mare mare na ruwa, ruwa na gudana na zirga zirga a cikin gonakin su. Yalbasuna min sundusin, suna sanya tufafin da aka yi shi da ma'adini na sundus, wa istabrakin da kuma ma'adini na istabrak. Duk wannan ba mu san su ba a Hausa.
Haka suke a cikin aljanna, waye ya gansu balantana ya san su, wani ba wanda ya je gano balantana. Sai da ya maka kwatance da wani kirtani da wata ƴar shadda shadda da wani dan boyel boyel haka, duk wannan sai da ya maka kwatance dan ka gane, amma waje aljanna ya gano. Wa istabraqin kenan mutaqabilin, suna masu fuskantar juna, zama na masu ƙaunar junan su, wannan na fuskantar wannan, wannan na fuskantar wannan, ana fira. Sallati kazalika, kamar haka ne kuma sakamakon sa yake. Dadi akan haka wa zawwajnahum bi hurin in, mun aura musu hurin in. Hur jam'i ne na haura, ayin jam'i ne na aina a larabci. Idan an ce haura, matar da take da yalwataccen ido, ko kuma idan da yake farin fat bakin kuma kirin, kamar yadda muka faɗa ba ko aina kuma idan yalwatacce ne mai girma ne. To haka ake siffanta matan gidan aljanna, ba su da ƙananan ido, sannan idan su kuma ba ja ba ne ba, sannan kuma farin ya kai matuƙa wajen fari, sannan gululun bakin ciki kuma ya kai matuƙa wajen baki, kaga dai kyau ya kare. Yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin, duk abin da suke buƙata na kayan marmari za su ce a kawo, sai a kawo, aminina, suna cikin aminci. Allah sa mu cikin su.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
La yazuquna fiha al-maut, ba za su dandani mutuwa ba a cikin gidan aljanna, babu mutuwa sannan kuma babu tsufa. Hadisi ya tabbata cikin sahihil Bukhari, an gane ko, har ma cikin sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil maut fi surati kabshin amla, za a zo da mutuwa a surar wani rago mai kahonni, fa yuqafu bainal jannati wan nar, a tsayar da shi a wani kadarko da ke tsakanin wuta da aljanna, da yadda yan aljanna suna ganowa, yan wuta ma suna ganowa, a ce ga mutuwa nan yau a cikin sufar rago. Thumma yuzbahu, sai a yanka wannan rago. Thumma yuqalu, sannan ai sai ayi tela a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, khuludun fala maut, za ku dawwama ne babu mutuwa. Wa ya ahlan nar, ya ku yan wuta, khuludun fala maut, kuma za ku dawwama babu mutuwa. Waɗancan za su dawwama cikin ni'ima, wancan kuma cikin azaba. Allah ya tsare. La yazuquna fiha al-mauta, lalle yan aljanna ba za su dandani mutuwa ba, illa al-mauta al-ula, sai mutuwa irin wanda suka yi a gidan duniya, mutuwar farko. Wa waqa'u azab al-jahim, Ubangiji ya riga ya tsabar da su, ya tsare su daga azaba ta jahim. Fadlan min rabbik, wannan ko falala ce daga wurin Ubangijinka. Zalika huwa al-fawz al-azim, zalika wancan abu da aka ambata a baya, huwa al-fawz al-azim, shine rabo mai girma. Zalika huwa al-fawz al-azim, a wani wurin a ce zalika al-fawz al-azim, a wani wurin a ce wa zalika al-fawz al-azim, a wani wurin a ce wa zalika huwa al-fawz al-azim. In ka hada gaba ɗayan su 12 ne cikin Alqur'ani, sai dai kuma lokaci ba zai yi ba, sai dai gobe mu fara da su. Ayar ƙarshe ne Allah
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. وارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, sanadai mun sauƙaƙe wannan alqur'ani ne akan harshenka, ka karanta cikin sauƙi ba tare da wahala ba, la'allahum yatazakkarun, ko mutane sun ɗauki wa'azin da kake musu. Fartaki, kai jira, innahum murtakibun, su ma suna nan zaman jira, ma'ana kai zaman jiran taimakon da Allah zai maka, su kuma su yi zaman jiran azaba da Ubangiji ta'ala zai musu. To duka duka wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya shafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Da ake raka'atan alfajr, ai kaga ba lokacin ta ba ne ba.